Ku ji abin da muke tafi da shi, ga muhimman kanin labarai.
To, Barack Obama, Bill Clinton da wasu manyan mutane a fannin nishadi sun haɗu a daren jiya Alhamis a birnin New York don gabatar da jawabai na neman goyon bayan shugaba Joe Biden. Amurkawa sun fi damuwa akan laifuffukan da bakin haure za su aikata ko suke aikatawa a Amurka a yanzu fiye da yadda suka damu a 'yan shekarun da suka gabata. Kotun Kolin Majalisar Ɗinkin Duniya ta umarci Isra'ila da ta buɗe ƙarin hanyoyin ƙetarawa zuwa Gaza ta ƙasa domin ba da damar kai ƙarin agajin jin ƙai yankin ga Falasɗinawa da ke cikin mawuyacin hali.
Kanin labaran kenan. Babban bankin Najeriya ya sanar da ƙarin kuɗaɗen jari ga bankuna na biliyoyin naira da ƙwararru a fannin tattalin arziki ke cewa zai amfani talaka bisa dalilan cewa.
Wannan zai bunƙasa hudar kasuwanci, saboda idan asusun banki yana da tsoka sosai, to gaskiya za su iya ba da tallafi ma ƙanƙananan masu kasuwanci da hamma manyan.
Yau Kiristoci a duk faɗin duniya suke bikin ranar da aka fi kira Good Friday.
Rana ce wanda za mu yi addu'o'i na godiya, addu'o'i domin kasanmu, addu'o'i domin shugabanninmu.
Sai kuma shirin da ɗan gari, wanda a yau za mu kai ku ƙasar Kamaru domin jin tarihin garin Bafiya, sai kuma tasirin azumi. Amma kafin nan, ga Maryam Dauda da halin da duniyar ta wayi gari.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Barack Obama, Bill Clinton da wasu manyan mutane a fannin nishadi sun haɗu a daren jiya Alhamis a birnin New York don gabatar da jawabai na neman goyon bayan shugaba Joe Biden. Lamarin da ya sa aka tara kuɗin gudunmuwa dala miliyan 26 don yaƙin neman zabensa. Yanayin ɗakin da aka yi taron a Radio City Music Hall ya kasance a cikin annashuwa a yayin da Obama ya yaba da aniyar Biden ta neman haɗin kai wajen cimma buri ɗaya duk da bambance-bambancen ra'ayi da ake da shi. Yana mai cewa irin wannan shugaban nake so. A game da zaɓen da masu kaɗa kuri'a ke da shi a zaɓen shekarar nan ta 2024, shi kuma Clinton ya nemi jama'a su zaɓi abin da ke aiki. Biden shi da kansa ya caccaki Donald Trump kai tsaye, yana mai cewa yadda abokan hamayyarsa na jam'iyyar Republican ke tunani bai dace ba, ya kuma kauce layi. Sai dai wasu da ba su ji daɗin yadda Biden ke tafiyar da batun yaƙin Gaza da kuma goyon bayan da yake ba Isra'ila ba sun kawo cikas a wurin taron na wani ɗan lokaci, inda suka ambaci alkawarin da Biden ya yi na ci gaba da ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen kisan farar hula, musamman ƙananan yara. Amma sai ya ce kasancewar Isra'ila a matsayin ƙasa na tattare da haɗari. Ƙarin wasu ɗaruruwan masu zanga-zanga sun tattara a wajen wurin taron yayin da ake ruwan sama. Da yawa daga cikinsu suna neman a tsagaita wuta a yaƙin Gaza, suka kuma yi ta ɗaga tutocin Falasɗinu. Amurkawa sun fi damuwa akan laifuffukan da bakin haure za su aikata ko suke aikatawa a Amurka fiye da yadda suka damu a 'yan shekarun da suka gabata. Galibi karuwar damuwa tsakanin 'yan Republican ce ta janyo wannan canjin, yayin da 'yan Democrat ke ci gaba da ganin alfanu mai yawa akan batun shige da fice, kamar yadda wani sabon binciken jin ra'ayoyin jama'a ya bayyana. Binciken na cibiyar NORC ta kamfanin dillancin labaran AP ya gano cewa mutane da yawa a Amurka sun yi imanin cewa baƙi na taka rawa wajen haɓakar tattalin arzikin ƙasar kuma suna ba da gudunmuwa mai mahimmanci a fannin al'adun Amurka. Amma idan ana batun baƙi da ke ƙasar bisa ƙa'ida, alfanun da Amurkawa manya ke gani bai da yawa idan aka kwatanta da yadda suka gani a baya. Kimanin kashi 4 cikin 100 na Amurkawa manya sun ce idan baƙi suka zo Amurka bisa ƙa'ida, manyan kamfanonin Amurka ne za su more su saboda za su samu ƙwararrun ma'aikata a fannonin kimiyya da fasaha. Haka zalika, kaso 38 cikin 100 na Amurkawa manya sun ce baƙi da suka shigo ƙasar bisa ƙa'ida suna ba da gudunmuwa sosai wajen haɓaka al'adun Amurka. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ƙarin labarai, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotannin namu a Najeriya, inda babban bankin ƙasar CBN ya sanar da ƙarin kuɗin jari a bankuna da ke harkokin kasuwanci a ƙasashen waje. A cikin hirarsa da Muryar Amurka, ƙwararre a fannin tattalin arziki Ambasada Abdulrahman Dandela Kasim ya bayyana fa'idar shirin da kuma yadda zai amfani 'yan kasuwa, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi.
Gaskiya matsalolin da yawancin bankuna suke da shi a yau a ganina shine ba sa iya tasiri da kuma ko takara da sauran bankuna da suke a wasu ƙasashe na duniya. Hatta ma yakan zama na in 'yan kasuwa suna so su yi waɗansu manya-manyan hudda-hudda kasuwanci, har sai a gaya musu ai bankuna da yawa a ƙasar nan ba su kai mataki wayanda ake buƙata a ce ko ɗaya daga cikin 100 na duniya, ko ɗaya daga cikin 20 na duniya, ko ɗaya daga cikin 50 na duniya. Sai ka ga cewa bai hi bankuna uku, huɗu zuwa biyar wayanda za ka iya ka tunkara. In kuma aka je, ɗan kasuwa ya je da buƙatar shi, ƙarshen ta sai ya zamana akwai abubuwan da ake huɗa-huɗa da suna takardun kasuwanci a duniya. Saboda bunƙasa tattalin arziki dole sai da manya-manyan kuɗaɗe waɗanda za su iya shigo cikin ƙasa. To idan banki asusun shi baya da girma, baya da kauri, baya da tsoka, to waɗanda suke so su shigo da kuɗaɗen nan daga ƙasar waje za su ɗan tsorata cewa bankin nan baya da ƙarfi. To ina ga wannan da wasu kuma cikas-cikas na kurakuran bankuna da suke jawo ma wataƙila masu sanya hannun jari a cikinsu damuwa, shi ya sanya shi babban bankin Najeriya a yau ya fito da wannan tsari.
Ya kake ganin wannan tsarin zai shafi harkokin kasuwanci ko kuma al'amuran yau da kullum, musamman ga marasa ƙarfin aljihu, ƙananan 'yan kasuwa misali?
Wannan zai bunƙasa hudda-hudar kasuwanci har su ma ga ƙananan 'yan kasuwa, saboda idan asusun banki yana da tsoka sosai, to gaskiya za su iya ba da tallafi ma ƙanƙan ƙananan masu kasuwanci da hamma manyan. Domin kin san yawancin bankunan da suke a nan, kuɗaɗen da suke karɓa za ki ga na 'yan ƙananan lokaci ne wanda za su je ajiya ce su tattara su tattara, amma babu yanda za su yi su ɗauki abin da ake cewa a ɗauki kuɗaɗen da aka ajiye na ɗan lokaci kaɗan aje a zuba shi domin kasuwanci ko kuma huda-hudan tattalin arziki da zai bunƙasa ci gaba a ƙasa na tsawon lokaci. Ma'ana.
Kwararre a fannin tattalin arziki Ambassador Abdulrahman Dandela Kasim, har yanzu kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka da ke watso shirye-shirye kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Ga Maryam Dauda da ƙarin bayanai kan halin da duniya ke ciki.
Ƙungiyar sojojin hayar nan ta Rasha da ake kira Wagner na taimakawa sojojin gwamnati a tsakiya da arewacin Mali wajen kai hare-hare da jiragen sama marasa matuƙi da suka yi sanadin hallaka farar hula masu tarin yawa, ciki har da yara da dama, a cewar ƙungiyoyin kare haƙoƙin bil'adama a cikin wasu rahotanni da suka wallafa a wannan makon bayan wani bincike da suka yi daga watan Disamba zuwa Maris. Ƙasar Mali tare da makwabtanta Burkina Faso da Niger sun kwashe sama da shekaru 10 suna fafatawa da ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama, ciki har da wasu da ke da alaƙa da Alka'ida da kuma ƙungiyar IS. Bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen uku a shekarun baya-bayan nan, sojojin da ke mulki a ƙasashen sun kori dakaran Faransa suka kuma nemi taimakon sojojin hayar Rasha a maimakon su domin magance ƙalubalen tsaro.
To, a gaida Maryam Dauda da karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Kristoci a duk faɗin duniya suke bukukuwan Ista da ake yi daga ranar Juma'a zuwa Litinin, da a bana ake yi a yanayin kuncin rayuwa a ƙasashe da dama. Ga rahoton da wakiliyarmu Zainab Babaji ta haɗa mana.
A yau Juma'a ne al'ummar Krista a duniya baki ɗaya ke fara bukukuwar Easter, ranar da ake kira Good Friday, wato Juma'a mai kyau, rana ce da mabiya Yesu Almasihu suka yi imani da cewa an kashe shi ne kamar yadda Allah ya tsara domin ya kasance mai ceton dukkan bil'adam daga shiga jahannama. Rabaran Yusufu Turaki farfesa ne a ilimin tauhidi, ya ce lokaci ne da mabiya Yesu Almasihu za su yi bishara zuwa ga tuba.
Ba wai mutane su yi shagugula na addini kawai. A'a, wannan addini an kafa ta akan tushen sanin Yesu Almasihu mai ceto. To mu Krista, abinda mukan yi a lokacin Easter shine muna shaida mutuwan Yesu da tashinsa daga matattu ga dukkan sauran duniya.
Bikin Istar na bana ya zo ne a lokacin da ake samun tashe-tashen hankula da kashe-kashe. Farfesa Yusuf Turaki ya buƙaci shugabannai da ɗaukacin al'umma, musamman ma a arewacin Najeriya, su sanya matakan samar da zaman lafiya.
Muna addu'a Allah ya ba mu zama lafiya. Kashe-kashe da mu muke yi na juna, wato rashin sani ne. Amma idan muna da cikakken sanin Yesu Almasihu, to waɗannan kashe-kashe da sauransu ba za a ma ambata su ba, balle ma a same su a cikinmu.
Duk da matsin rayuwa da al'ummar Najeriya ke fama da shi, wasu mabiyan na Almasihu sun bayyana fata na gari.
Ni ce mai suna Jummai S. Tambaya. Isa dai tunawa ne da mutuwar Yesu da kuma tashinsa. Ibindo yanayi da muka samu kanmu a cikin ƙasa, kayayyaki suna tsada, amma babban abun kar mu manta da cewa celebration na Isa shi ne mu tuna da ceton da muka samu cikin Almasihu.
Sunana Dan Juma Dixon Auta. Mun yi addu'o'i, mun gode wa Allah da yadda ya na farko da aiko da ɗansa da ya aiko shi. Na biyu shine mutuwan da ya zo ya mutu domin mu mutane bil adama, har mu ɗin nan da muke bautar gumakai, Allah ya fidda mu daga cikin wannan, ya kawo mu ga saninsa. Rana ce wanda za mu yi addu'o'i na godiya, addu'o'i domin kasanmu, addu'o'i domin shugabanninmu.
Sunana Dr. Mrs. Miriam David Philip, ni ce shugaban zumuntan matan ECWA na ƙasa da ƙasa. Ina fatan alheri saboda muna addu'o'i, muna roƙon Allah yadda Ubangiji Allah zai kawo mana sauƙin rayuwa. Ina fata Allah zai sa shekara mai zuwa ya zama mana da ɗan sauƙi.
A saƙonsa ga mabiya Yesu Almasihu a wannan lokaci na Ista, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya jinjina wa 'yan Najeriya ne bisa haƙurinsu a cikin watanni da ya yi yana mulki, wanda ya ce gwamnatinsa na aiki tuƙuru wajen daidaita lamura da samun ci gaba. Shugaban ya buƙaci 'yan Najeriya su ci gaba da sadaukarwa da jajircewa wajen samar da haɗin kai da zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Hukumomin tsaro a Najeriya sun ɗauki matakan tabbatar da an yi bukukuwan Istan cikin ƙoshin lafiya, inda a jihar Plateau ma rundunar 'yan sandan jihar ta sanar da dokar hana zirga-zirgar babura da keke napep a cikin birnin Jos da Bukur a ranar Lahadi. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To, a gaida Zainab. Za ku iya samun wannan rahoton da ma ƙarin rahotanni a shafinmu na intanet voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraron wannan shiri na Da Ɗan Gari, wanda tashar VOA sashen Hausa take kawo muku a kowane lokaci. Wannan karon dai tana ƙasar Kamaru ne, musamman a gidan radio na Dash Radio da ke ƙasar Kamaru, wanda ake kama shi a ƙaramin zango a mita 9.9. Yanzu dai muna tare da Alhaji Bala Mai Anguwa Marobiya, wanda yake masanin tarihi ne a ƙasar ta Kamaru. Zai yi mana bayani ne akan garin Bafiya, musamman a wani ƙauye da ake kira Yambasa, wanda yake a wannan ƙauyen Hausawa sun taka rawar gani.